Da matsalar rashin abinci, kai ka ɗauka ana magana da Najeriya. Duk mutumin da yake da shekara 50, 40 ya san wannan Najeriya ba ita ce irin ta da ba. Bari ga muku wani abu. Lokacin muna yara muna iya shiga gidan kowa mu ci abinci. A irin lungunmu muna shiga gidan kowa mu ci abinci. Mu shiga nan gidan kawai a zo mana kaɓaki mu ɗiba. Da haka a lokacin zaɓar abinci muke yi. Amma yanzu kaga wannan yaran yanzu ba su ba zaɓi. Inda mai da yaji ta samu fa ni'ima, amma ba man ba yajin wani lokacin za a iya ci, wani gurin ma haƙuri ake yi. To kaga irin wannan, kamar yadda malam ya faɗa, akwai abubuwan da laifukanmu ne ke ja mana. In na ce laifukanmu ba wai iya talakawa ba, har shugabanninmu. Har shugabanninmu irin wannan abubuwan sun taimaka wajen a samu abubuwa. Saboda abin da zaka duba kullum abin da ake complain, wai sai a dinga cewa wai yan Najeriya wai yawa suka shi isa wai ake shiga matsala. Ba haka ba ne. Ba haka ba ne. Mun kai China ne ko mun kai India? Abin da ya faru shine Allah ya jarrabe mu da waɗansu 'yan siyasa. Mafi yawansu in ka ce tunaninsu irin na dabbobi ne ma ka ba su daraja. Ka ba su daraja. Me dalili? Ai dama Allah ya faɗa cewa ko waɗansu mutane dabbobi ma sun fi su hankali. Da ya ce wa laqad dara'na li jahannama kathiran min al-jinni wal ins, sai ce lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha, sai ce ulaika kal an'ami, sai ce bal hum adall. Masu irin wannan, to wannan gaskiyar magana an kace ayan nan ta siffanta wasu daga cikin shugabanni na local government da na state government da na federal government, wallahi baka kuskure ba. Saboda suna da zukata ba sa iya fahimtar gaskiya da zukatar. Ya dukiyar da za a titsiye ka a ranar alkiyama a tambaye ka me yasa za ka sace ta? Dukiyar da in ka sata za a ɗauki ladanka ne a biya. In ladanka ya ƙare ba a gama biya ba, za a ɗebo zunubin mutanen da ka cuta a ɗora ma. Daga nan ka wayi gari ba ka da komai, kamar yadda hadisin Abu Hurairah ya magana, sai dai a saka a wutar jahannama da ya ƙarshe. To me yasa ɗan adam zai wannan in yana da fahimta? In yana iya ganin gaskiya da idansa, me yasa zai wannan? In iya jin gaskiyar da malamai suke gaya masa, ya za a yi wannan? Amma yanzu ado ne a Najeriya a sa kuɗin Najeriya a gaba a sace ai abin da aka dama. Wanda in muka kalli amanin Sayyidina Umar lokacin da Amul Ramada, Sayyidina Umar sai da ya daina cin gurasa da mai. A baitul malin gwamnati ake dafa abinci a bawa mutane su ci. Ma'ana aka daina cin daɗi a gidansa. Umar har rami waye. Amma kamar yadda malam ya faɗa, shugabanninmu yanzu ba su daina kashe wa kansu kuɗinmu ba. Duk abin da suke buƙata, mota ne, gida ne, menene da za su je su yi. Balma wannan bai ishe su ba, sai sun kirkiro hanyar da za su tara wa kuɗin. Don Allah, ban da hauka, me yasa za ka tara kuɗin da ba za ka mora ba? Me amfanin su? Kuɗin da ba kashe su za ka yi ba. To wannan sace-sacen na 'yan siyasa, bayan wannan zinubai da kuma Allah na son ya jarrabu wasu don ya ga imaninsu, to waɗannan sace-sacen na 'yan siyasa da rashin mutunci ya ja mana halin da muke ciki. Ya ja mana wannan halin da muke ciki. Wanda idan muna neman mafita, to shine malam ya lissafa mana wasu abubuwa, abubuwan da ake samun arziki. Mai da cewa arziki gaba ɗaya na hannun Allah, kuma shi yake raba shi. Shi sa ya ce faftahu inda Allahi rizq wa'buduhu washkuru lahu ilayhi turja'un. Ku nemi arziki a wajen Allah, ku nemi arziki a wurin Allah. Waɗannan ba za su yi muku arziki ba. In ko muna so mu nemi arziki a gurin Allah, to shi Allah ana samun arzikinsa ne da jin daɗin rayuwa ta hanyar yi masa ɗa'a. Ta wannan ake samun arziki da jin daɗin rayuwa a gurin Allah. In ana saba ma Allah, to duniya ba za ta yi kyau ba, lahira ba za ta yi kyau ba. A duniya za ka sha wahala. Shi yasa ya ce man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dankan wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma. Kaga saban Allah ne, ga rayuwar kunci, ga tashin makaho. Ka ce da Allah lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Ya Ubangiji, aka tashe ni makaho bayan a duniya ina gani. Sai kadhalika atatka ayatuna fa nasihataha wa kadhalika al-yawma tunsa. To mafita abu na farko shine imani da jin tsoron Allah, kamar yadda malam ya faɗa.
Wannan zai jawo mana albarka da mafita. Walau anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard walakin kadzabu fa akhaznahum bima kanu yaksubun. Jin tsoron Allah da imani, kamar yadda Malam Rabi ya faɗa, shine sai mun kula da aƙidanmu, mun samar da lafiyayyar alaƙa tsakaninmu da Ubangiji. Ba yadda za a yi mafiya yawa ko wasu mutane da yawa a cikinmu suna shirka, sannan kuma su ringa jin cewa wai suna neman su ga daidai. Sannan malam ya dogon bayani akan jin tsoron Allah. Jin tsoron Allah shine ka yi abin da Allah ya ce, ka bar abin da Allah ya ce a bari. Imtithalul awamir wa ijtinabun nawahi. Iya daga cikin abin da zai ba mu mafita, iya daga cikin abin da zai ba mu mafita shine bayan muna da kyakkyawar aƙida, to abin da ke jawo zai kawo mana mafita da arziki shine kulawa da sallah da kuma sanya iyalanmu su ringa sallah. Wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquk. Ka dage kai ka ringa umartar iyalinka da sallah, kai ma ka dage akan sallah. Allah ce ba ma neman arziki a wajenka, ba za mu tambaye ka arziki mu ne za mu azurta ka. To sallah tana daga cikin hanyoyin da mutane suke gyaruwa. Shi sa malamai suke cewa idan ka ɗauko suratul Ankabut tun daga farkon wato labarin annabi Nuh, walaqad arsalna nuhan ila qaumi, har ka zo gurin labarin Annabi Ibrahim da annabi Lut, har ka zo gurin wa ila Madyana akahum shu'aiba fa qala ya qaumi ibudullaha warjul yawmal akhir, har ka zo gurin wa adan wa thamuda faqad tabayyana lakum min masakinihim, ka je wa qaruna wa fir'auna wa haman. In ka gama lissafa wannan gaba ɗaya, waɗannan saba ma Allah suka yi, sai Allah maɗaukin sarki ya halakar da su. Amma a ƙarshe sai Allah yi wani bayani, sai baka abubuwa guda uku da ya ce utlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis sala inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, sai ce mai wala dhikrullahi akbar. To suka ce wannan abin da yasa aka ce kai sallah, saboda sallah duka ta haɗa waɗannan abubuwan guda uku. Akwai karatun Qur'ani a ciki, akwai wato sallar ita kanta, sannan kuma cikin sallar akwai zikiri. Wasu ka ce sallah anan addu'a shine ga karatun Qur'ani, ga addu'a, ga zikiri, wanda dukansu akwai su a cikin sallah. To abin da isa waɗancan suka halaka tun daga kan annabi Nuhun da aka lissafa har zuwa kan wa Qaruna wa Fir'auna wa Haman, wa laqad ja'ahum Musa bil bayyinati fastakbaru fil ardi wa ma kanu sabiqin. To duka waɗannan Allah ya ce fa kullan akhadna bi dhanbi. To abin da ya ja musu shine ba su da wannan, ba sallah, ba karatun Qur'ani, babu addu'a, babu zikiri. To in kuna son ku samu mafita shine a samar da karatun Qur'ani da fahimtar Qur'ani din da sallah da kuma zikiri a cikin al'umma. Shi sa zai wahala ka ga mutumin da ya riko da Alƙur'ani duk tsananin rayuwa ka gan shi a firgice, za a gan shi a natse, za ga yana rayuwa cikin kwanciyar hankali, kuma rayuwar ana tafiya a hankali a hankali, wata sai ka sha mamaki. To lalle wannan zai ba mu mafita. Sannan abu na gaba, mu zama bayi masu ibada, ba wai mabiya ba. Malamai ma wasu da yawan su ba su da ibada. Mun da ko hadisin Ummu Habiba, wanda in kai sallah raka'a 12 da rana, nafila raka'a 12, za a gina ma gida a aljanna. Ba wanda yake mura'atun wannan ma ya ji cewa yana yi. Wani tashi cikin dare ya zama mai bala'i a rayuwarsa. Ba abin da yake da sauƙi irin tashi cikin dare, amma wani to wannan ya zama mai bala'i. Saboda idan ka ɗauki awa 2 da rana za ka karanta izu 5, a cikin dare in ka ɗauki awa 2 sai ka karanta izu 10, saboda za ka tashi a natse, babu abin da kake sai wannan Alkur'anin, ba abin da zai ɗauke ma. In sallah ce za ka yi ta yadda ya kamata. Amma ba mu da ibada. Akwai hadisul qudsi wanda yana cikin Musnad na Imam Ahmad. Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa, yana cewa yabna Adam tafarrag li ibadati. Ya kai ɗan adam, wato ka samar da lokaci kawai dan ibadata. Idan kai wannan, zan ma abu biyu: zan baka wadatar zuciya, sannan kuma zan toshe ma ƙofar talauci.
Ma'ana duk wanda yake bautata ma Allah, Allah zai bashi wadatar zuci, zai toshe mai ƙofar talauci. Yace in ka ki kuma sai in shagaltar da rayuwarka, kuma ba zan toshe talaucinka ba. To da haka ibada tana da cikin abin da zai fitar da mu. Kuma waɗannan matsiyatan shugabannin da kake gani, in ba alaka da Ubangiji ba, abin da zai saka fi ƙarfin su babu. Saboda mutane ne azzalumai, marasa manufa, mutane da ba su da imani, ba su da tausayi, babu tunani na ɗan adantaka ma, ba ma na addini ko imani ba, tunani irin na ɗan adantaka ma ba su da shi. Da haka abin da suka sani daga su sai 'ya'yansu. Kwanan na ake ba mu labari, sai aka za a ba da wani appointment, ba na so na faɗi ma'aikatar da za a bayar da appointment ɗin, sai ya zama requirement da ake buƙata shine mutumin bayan ya zama za a ba shi wannan mukamin, to a cikin requirement ɗin akwai wani ilimi, akwai wani abu da ake so ya karanta. Wani daga cikin manya kawai sai je kai yarsa kuma bata karanta wannan ba, kuma yar tasa ba tana aiki a wani babban wuri wanda kai in ka samu shi kenan. Amma da aka ki bata saboda bata da wannan ilimin da ake, wannan qualification din da ake nema na wannan ilimin, sai aka ce to a ɗauke wannan abin daga state ɗin, a ba su wani wanda zai dace da abin da take da shi don a sa yarsa. Duk waɗanda suke zuwa su mai campaign, duk waɗanda suke zuwa su yi jagalanci, duk waɗanda suke zuwa su yi bayani a kansa, a ƙarƙashinsa akwai professors, akwai doctors, akwai masu masters, akwai masu degree, wanda suke da wannan requirement ɗin annabi bai kai su ba, ya sa an canja kawai don ya kai yarsa. A irin wannan ba za ka samu wani shashashin yaro yana wai sai wani, in ka faɗi magana saɓanin wannan wai ya zage ka. Ina ruwa da zage ni? Ni dan ka zage ni matsalar ka ce wannan. Za a je lahira za a ɗauko ladanka a bani, kuma wallahi karɓa zan yi, ba wani kunya da zan ji. Sabu zan karɓa wallahi. To don haka abin da zai ƙara taimaka mana wallahi ‘yan uwa shine mu san kanmu, mu san junanmu, mu ƙaunaci junanmu. Ni ban taɓa ganin mutumin da bai da fahimta ba irin talaka. Yanzu bari muku misali da 'yan siyasa kawai. A jihar nan mun gani ba inda ake gabar siyasa irin APC da NNPP, amma babba NNPP da babba APC sai suka haɗa 'ya'yansu aure. Wannan senator ne, wannan rep ne, suka haɗa 'ya'yansu aure. Wannan rigimar da kuke yi ku a unguwa ta NNPP da APC su ba sa yi. Gasu suna da kuɗi da kuma gasu a haɗe. Yanzu kai misali, yanzu kana jam'iyya kaza, da ka je kai jagaliyanci ko ka je kai campaign kai waye, sai ka je neman alfarma a hana ka. Amma ɗan opposition sai ya zo neman alfarma sai a yi masa, saboda shi ma ya san wata rana zai masa. Da haka su wani family ne, su suna ganin su a haɗe kawai suke. Amma talaka su ne ba shi kuma talaka kullum bai da abokin rigima a siyasa sai dan uwansa. Bai da abokin siyasa a rigima sai dan uwansa. Ai sare-sare, ai kashe-kashe, ai rashin mutunci, daga ƙarshe kuma babu ko sisi, ba ku kabo. To gaskiyar magana sai mun san kanmu, sai mun haɗa kai, mun yi abin da ya dace. A wannan gaban nake faɗa wani abu akan siyasa. 'Yan siyasan nan sun talauta mu, sun jefa mu a cikin musiba. Ba ci, ba sha, ba ilimi, ba nutsuwa. Yanzu duk sun ƙyale mu muna tafa kamniya. Wanda ran ya kai 2027, to za a zo a ranar kuma a baku kuɗi a ranar, ko shinkafa ko atamfa ko taliya. To kaga tunda sun jefa mu a cikin wannan bala'i, in sun kama shinkafa ka karɓa ka kai gida a cakoshi. In sun kama taliya ita ma karɓa, kuɗinka ne suka sace, za ka nemi ciko a lahira. In sun baka atamfa, wannan atamfar ba mataka ko kanwaka ko mafiyarka ta ɗinka, amma kuma ranar zaɓe ka zaɓa abin da zai baka sauƙi, ko ba amana suka ci ba. Dan aka je lahira waɗannan kuɗinmu da suke hannunsu, wallahi ba dan ba mu san gaibu ba sai mu ce ɗin nan mu 'yan aljanna ne. Dan zunubanmu za a ɗiba a ba su, ko a ɗebo ladansu a ba mu. To wannan gaskiya zai taimaka mana. Na daga cikin abin da zai taimaka mana shine matasa mu ɗauke lalaci. Yanzu Malam Imam Adhama, Aya ne a Ƙur'ani, abu na farko kenan. Na biyu, duk inda ake ɗan boko, to ɗan boko ne. Mutumin da ya yi digiri guda uku a jere, na ɗaya, na biyu, na uku, sannan harkar academic abubuwa ne, ina jin yanzu associate ne. To ka ƙarshen boko kenan. Ina tabbatar muku da a ce irin rayuwar nan ya ta banza, ya je nan ya zage-zage, ya zage wannan saboda siyasa, ya dakiwa ne wannan rashin mutunci. Wallahi lokacin da nake son ne karatun Ƙur'ani sosai, shi bai sani ba, amma suna daga cikin mutanen da nake kalla na ji cewa lalle ya kamata na tsaya akan hanya ne abin da ya kamata. Ɗaya ne daga cikin mutanen da ke kalla, mutanen da suke inspiring ɗina na farko akwai Malam Ja'afar. Duk abin da Malam Ja'afar ya faɗa ko a kasan na ji, wallahi sai na haddace. Dan bana manta da ya zo yana fassara yusikumullahu fi auladikum da walakum nisfu, ya faɗo wani littafi Manzumatur Rahabiyya. Na samu kuɗi na 200 a lokacin, na tafi kasuwar Kurmi, na ce a bani Manzumatur Rahabiyya ta naira 200, kawai sai aka ban ƙwaya 20, kowace naira goma goma ce. Wannan shi yasa na yi ƙoƙari na samu aka koya min wannan littafin. To ɗan adam kullum ka ringa koya daga gurin mutane. Wani ya yi abu kaza, ai ɗan adam ne shi ma, ka jarraba, la'alla sai Allah ya taimake ka kai ma, ko da ba kai kamar shi ba. Fa tashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bil kirami falahu. Idan ga wani mutum ya haddace Qur'ani, ya iya qira'at, ya iya tafsiri, ya iya kaza, kai kuma sai ka zo kana koyi da shi, kila a cikin wannan hanya ka haddace izu 10, kila ka iya tafsirin izu 10, kaga kayi nasara. Da baka koyi da shi ba, da baka samu wannan ba. To amma haka muke? Ba haka muke ba. Da haka dai abin da nake so na ce mana shine, abin da ya kamata mu shine mu zama mutane jajirtattu, mu yi ilimi na addini, mu yi ilimi na zamani. Ba abin da ba a yi, ba wanda ya latti yanzu, ba wanda ya latti. Lokacin da zan fara diploma ina da mata, ina da 'ya'ya. Sannan na je ne diploma, ina gama diploma na je ne digiri, ina gama na je law school, ina gama law school na zo ne masters. Duka ina da aure. A hankali a hankali haka na taho. Da wanda yayi yana dan yaro da ni yanzu, in an ce mai lauya za a ce min lauya, in an ce mai digiri ko mai masters za a ce mai digiri ko mai masters. Nasa ba fin nawa daraja yayi ba, sai wanda yayi da gaske kuma nasa din yafi. To amma mun zauna kawai mu kowa kawai magana sai ya ce wai talauci. Kaga mutum ya kase wa kansa abin kansa. Inda aka tambayi Imam Adhama ya yayi jami'a, ya yayi kaza, in ya gaya ma wani abu ma sai ka ɗauka abin bai faru ba, sai ka ɗauka wannan abin ba gaskiya ba ne. Gwagwarmaya ce. Ba na mantawa, ba da daɗewa ba zan yi registration na wata shekara na masters na shekara na naira 80,000. Na buga na raya, na buga na raya, na rasa inda na samu 80,000. Sai na zo na tattara littafai na, sai na kai su kasuwa, na sai da sojan 50,000 da wani abu, na nemi ciko, na je na registration. Amma yanzu registration ko 200,000 ne ma ai ba matsala ba ne ko Imam. Aji Malam Mahmud ko shi kullum sai ake cewa ina da kuɗi. Abinda da nake so in ce malam, determination ne, ka yadda za ka yi, ka kuma hau kan hanya, wallahi taimakon Allah zai zo. Sannan mu zama muna sana'a. Duk abin da za ka yi in baka sana'a akwai matsala. Matasan mu da yawa ba sa sana'a. Malam yi mana magana shaye-shaye, da yawa daga cikin mutanen mu sai dai harkar shaye-shaye. Duk mutumin da yake shaye ba zai iya yin abin da zai taimaki kansa ba, balle ya taimaki wani. Kuma shi shaye-shaye baka daɗewa za ka yi ritaya. Yanzu malam da nake misali ya taho da karatun sa na boko da karatun sa na addini da na karantarwa, da shaye-shaye tsaya, ina jin da yayi ritaya tun wajen 2000. Amma yanzu har ƙarshen rayuwarsa ba wanda ya sai mai ritaya, babu shi. Ba za a zo wata rana a ce ai bai haddace Qur'ani ba, ko bai yi boko ba, ko bai yi ilimi ba. Ba za a zo a ce wai baya tare da imaninsa ba, wanda mai wannan, saboda bai tsaya yin shirme ba. To kamata yi matasan mu mu dage da yin abin arziki. Wallahi ba abun wannan hanyar, kamar yadda Sayyid Qutb ya faɗa ce ita hanyar gwagwarmayar rayuwa da addini hanya ce da ake binta biddima'i wa dumu'i wal arku. Akalla ka ɗauki gumin sai an sha wahala. Wata rana ina diploma, na zo zan yi Ina da jarabawa ƙarshe ta wani use of English. Da na tashi zan tafi jarabawa, ₦50 gare ni, kuma ina gayawa, ina da lifan gidana, ba abin da za a karya. Mata ta bata da lafiya, sai nan gidansu na zo PRP, na ɗauko ta, na ɗauko ƙanwata na ajiye mata, na tafi na je ne jarabawa. Ba wanda na roƙa. Na je gidan mai na ce don Allah su taimaka min da na ₦50 ya kai ni gida. Wani bawan Allah ya gani ya ce, "Malam, ga 500, cika masa ka bashi canjin." Lokacin lifan 180, 200 yake ci. Aka cika mun tab, aka bani 300, na ji kamar sallah. To haka rayuwa take. Allah zai rinka kama tanyo da agajin da za ka yi rayuwa. Wannan na ba da ɗan misali ne don a fahimci yadda rayuwar take. To sannan abin da zai taimaka mana shine dogaro ga Allah. Mu zama bayan Allah da muke da dogara ga Allah. Duk wanda ya dogara ga Allah, Allah ya isan masa. Bayan in mun dogara ga Allah, mu ringa yin riko da sababi a komai. Misali, na dogara ga Allah, ina so na yi digiri yanzu, na gama secondary school. Kaga dai ina jin dole na zama ina da credit guda 5 a cikin, kila akwai English da maths. Dole kila na JAMB. In ana post UME, dole in je in yi post UME kuma in ci, sannan la'alla a bani admission saboda competition misali. Kaga din na yi riko da sababin da zan samu. Shi sa Allah madaukin sarki ce da Maryam, "Huzzi ilayki bi jiz'in nakhla," sai ce, "Tusaqit alayki rutaban janiya." Aka ce ta girgiza kututturen dabino tsoho, da aka dodo na dabino zai sauko mata ta amfani da shi. Amma sai da aka sa ta yi riko da sababi. To mu matasan mu so suke kawai samu abu a bagas. Wani na ganin Malam Adhama da motarsa ya gifta nan, sai kai Allah malaman can ba tsoron Allah, ji mota yake hawa. A banza suke ci. Muna gane ha? Ko kuma wani anguwa ya wuce a ce, "Kai wallahi wannan Allah yana son shi." Wai kawai dan ya gan shi da mota, wai Allah yana son shi. Kai ma ka nema, ka bi hanyoyin da ya kamata ka nema, wallahi za ka samu, wallahi za ka samu. Da haka da ƙarshe, abin da zan faɗa da ƙarshe shine abin da ya shafe mu a wannan Najeriya. Kamar yadda malam ya faɗa, an yi gwamnatoci da yawa. Kullum abin da muka iya, shi gwamnati na zuwa sai mu kushe ta, sai waccan ta wuce sai mu gane ashe wannan yana da imani, yana da tausayi. Lokacin da Buhari yana mulki, kullum addu'a ta Allah ya sa kar Allah ya kawo wanda za mu ce gwanda Buhari. Amma kullum haka nake faɗa. To amma daga baya sai na gano ai mu ba ma yin abin da ya kamata. Waɗannan bayan Allah da kake gani, 'yan siyasa, kamar yadda gaya muku tun farko, wallahi ba yadda za a yi maganin su sai in mun fake da Allah. Allah ne kaɗai zai iya taya mu mu fi ƙarfinsu. Domin dai mutane ne da a rayuwarsu ba su da imani. Na ce ba su da imani ɗan ba su da tausayi. Mutane ne da ba su da mutunci. Mutane ne da ba su da kunya. Mafiya yawansu 60 to 70 to 80% su ba su da tausayi, ba su da kunya, ba su da mutunci, ɓarayi ne, azzalumai ne, da jinin mutane suke rayuwa. Sannan su ne suke da kuɗaɗe a hannunsu, su ne suke da jami'an tsaro a hannunsu. In ka faɗa musu ba daidai ba, su ɗauke ka. Za su iya. Wallahi wallahi a cikin 'yan siyasa akwai wanda kan manufarsa wallahi zai iya kashe ka. Wallahi zai iya kashe ka. Yanzu ina kallon social media kawai sai na ga wani malamin Sokoto na Malam Murtala Asada, wai 'yan ta'adda sun je mai gida saboda kawai yana bayani akan tsaro da waye da sauransu. Kawai 'yan ta'adda suka je mai gida dan su masa abin da za su yi masa. Amma ya ce a tambayi wanda suka turo su yaya suka fafata da wannan 'yan ta'adda. Dole suna da wanda suka sa su su zo kila su kashe shi ko su mai wani abu. To wannan haka Najeriya take. To amma abin da ya kamata mu shine, na farko dai mu koma ga Allah, mu din mu gyara alakan mu da Allah. Saboda Kamar sai na Umar ke cewa, ya ce Allah ba fa yana ba ku taimako ba ne bi kasratil adad wal udad, kawai don kuna da yawa ko don kuna tattalin makamai. A'a, ana ba ku nasara ne da da'ar ku ga Ubangiji da kuma sabawar da abokan gaban mu suke yi, suke wa Allah. Amma ya ce fa idza tasawaina fil ma'siya fan nasru lil aqwa haythu la yujadu al atqa. In muka yi daidai da daidai wajen sabo, su sha giya mu sha giya, su luwaɗi mu yi, su zina mu yi, su sata mu yi sata, su kaza duka muna yi suna yi, to fan nasru lil aqwa haythu la yujadu al atqa. Wanda yake da ƙarfi shi zai nasara, tunda ba a samu wanda yake ya fi tsoron Allah ba. Abin da nake so shine in ce mu koma zuwa ga Allah, mu gyara tsakaninmu ga Allah, sannan kowa yi wa Allah alƙawari cewa zaɓen 2027 ba wai zan yi shi ba ne akan son zuciya. A'a, zan zaɓi wanda ya cancanta ne. In jam'iyyar da nake fama da ita ba za ta ba mu mafita ba, mu watsi da ita. Sannan kuma abu na gaba, lalle mu zaɓi mutumin da muka san ɗan yankinmu ne. Mu zaɓi mutumin da yake ɗan yankinmu ne. Ni kun gani ni ba na Buhari, amma da na tabbatar akwai abubuwan da Buhari ya samar wanda yanzu kila ba za mu iya samun su ba, amma da ɗan yankinmu ne da mun riga mun samu. Da mun samu. Da haka mu zaɓi 'yan yankinmu wanda suke da mutunci, wanda suke da kunya, waɗanda kila za mu zauna da su, manyan mu zauna da su a yarjejeniya ga abin da muke so. Mu yi zaɓe akan wannan don mu samu mafita. Yanzu Allah mu kalli yankin arewa. Insecurity yana ina? A arewa yake. Insecurity nan kala-kala. An shiryo Boko Haram, an mana duk abin da za a yi mana da Boko Haram. Yanzu ga kidnapping, ga banditry, sannan wayan saboda tsabagen rashin mutunci sai aka samu wani suna mai kama da Hausa, Larabci, Larabci, Hausa, Hausa, wai Lakurawa, wai Lakurawa kai, wai Lakurawa. Yanzu hakan za ka faɗi mutum guda ɗaya, kamar kalli Malam Mahmud shi kane sai in ce mai balakure. Guda ɗaya kenan, kuma da yawa sun zama mai Lakurawa. To malam, irin wannan abubuwan shi ake bin mu da shi. Irin waɗannan abubuwan su ake bin mu da shi. In ba ga Allah muka fake ba, waye zai mana maganin wannan abu? Sai mun koma gurin Allah da gaske. In mun koma gurin Allah da gaske, mu tuba daga zunubanmu, tuba daga zunubanmu da istighfari, wallahi Allah zai ba mu mafita. Wallahi mu dage da tuba da istighfari da ayyuka na gari. Man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Duk wanda suke rayuwa akan imani da aiki na gari, Allah zai rayar da su rayuwar jin daɗi a gidan duniya, ranar alkiyama kuma ya saka musu da mafi kyawun abin da suka aikata. Da haka mu koma zuwa ga Allah. Wannan siyasar da muke ta ƙauyanci, ta zage-zage, ta rashin mutunci, bayan an rantsar da shugabannin kuma mu dawo muna jin yunwa, muna cikin bala'i, to kaga akwai matsala. Na gaya wani yaro irin masu zage-zagen nan, na ce ka gani yanzu ban yi ku ba, amma ina son ƙare da ku sai na ƙare da gwamnatin ku, ba yadda kuma ka iya. Ina son karɓa zan karɓa, na san hanyar da zan ban karɓa, kai baka san hanyar da zaka bi karɓa ba, amma ka zo kana zagi. To wallahi sai mun yi da gaske. Duk wanda za mu zaɓa mu zaɓe shi don muna kyautata masa zato, sauran al'amari kuma mu bar shi zuwa ga Allah. Sannan wallahi mu dage da ayyuka na gari da tuba da istighfari, domin tuba da istighfari mafita ce. Imam al-Qurtubi a cikin littafinsa na tafsiri ya kawo wata kisa ta Al-Hasan al-Basri. Wani ya zo ce da Al-Hasan al-Basri, a ba mun rasa ruwan sama, ya ce ku je ku yi ta istighfari da tuba. Mun rasa yaya, mun rasa dukiya, gonan mu taki, ba mu da ƙoramu, ya ce duk ku je ku yi ta istighfari. Almajiransa suka ce masa, ya kowa problem ɗin shi daban, amma kuma duk kana ba solution guda ɗaya. Ya ce ai ba ni na faɗa ba, Allah ne. Dan Allah ya ce faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Da ka tuba da istighfari na sa a gyaru. Wa ya qaumi astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yursilis samaa alaykum midrara wa yazidukum quwwatan ila quwwatikum wa la tatawallaw mujrimin. Wa an astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumatti'ukum mata'an hasanan ila ajalin musamma wa yu'ti kulli dhi fadlin fadla wa in tawallaw fa inni akhafu alaykum adhaba yawmin kabir. Da haka dai tuba da istighfari da ayyuka na gari da imani da jin tsoron Allah da malam ya tattara mana, to mu kula da wannan. Sannan sai mu cika da addu'a, mu ta addu'ar Allah ya ba mu mafita.
Duk wanda yake ganin cewa ya yi ƙarfi akan mulkin da ba zai iya magudi, to Allah yana da hanyar da zai ƙwace. Dan cewa wa tanzi'ul mulka mimman tasha, Allah yana fizge ya ƙwace mulki daga wanda ya ga dama. Kuma ga wata addu'a: Allahumma ij'al tadmirahum fi tadbirihim. Ya Ubangiji, ka sanya halakar su a cikin shirin su. Mu dage da addu'a, wallahi in muna roƙon Allah, Allah zai ba mu. Allah baya karya alƙawari. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Yanzu abin da zai baka mamaki, Al-Fudail ibn Iyad yana da ɗa Ali, baya ji yara, amma da Al-Fudail ibn Iyad ya dage akan yi masa addu'a, sai da ya zo ya zama babban malamin da har marubuta suke rubuta tarjamar shi. Na daga ciki Imam Zahabi a cikin Siyar A'lam an-Nubala. Za ga akwai mutane, shi kansa Al-Fudail ibn Iyad, wanda suka san tarihinsa sun san da wane ne shi, da shi da wani Zazan da sauransu. Za ga cewa duka addu'a ce ta dawo da su kan hanya. To mu dage da addu'a. Kuma shi Allah in baka roƙonsa ma ai shi yake da kai. Man lam yas'alillah yaghdab alayhi. Kuma Allah wajen karɓa addu'a bai sa ma wani sai ka bi ta hanyar wani ba. A ce dole sai ka bi ta hanyar wani malami ko ta hanyar wani shehi ko ta hanyar wali. No, direct abu kake da shi, direct connection kake da shi, kana da access to Allah kai din ta hanyar addu'a, kana roƙonsa zai amsa ma. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an. Kaga Allah zaka roƙa kai tsaye ma. Kuma yanzu waɗannan ai duk mun roƙe su, mun ce su yi adalci, su yi kaza, su yi kaza, sun ki, sun ki. Kuna zuwa kun cire subsidy, bayan a cikin ku akwai wanda suka rubuta wa gwamnatin Goodluck Ebele Jonathan cewa ka a cire saboda za a samu inflation, za a samu wahala, za a samu insecurity, za a samu kaza. Daga baya ku je ku ɗauko tax reform bill. Masana sun yi bayani cewa akwai matsala, akwai matsala. Supreme Council for Shari'a ta tara masana, sun yi rubutu sun ce akwai matsala. Professor Dandago ya yi rubutu ya ce akwai matsala. Wane da wane duk sun yi rubutu sun ce matsala. Amma saboda suna so, sun san cewa su ne za su samu kuɗin, su ne buƙatar su za ta biya, sun dage sai an yi. Da gwamnoni da wasu daga cikin 'yan majalisun tarayya da sanatoci sun ce ba za su yadda ba, amma yanzu BBC ta buga labari wai gwamnoni sun yadda. Ko mun sha mu gaya mutane cewa ba su da makiya irin gwamnoni. Yanzu kuɗin 44 local government da aka riƙe, kuɗin local government, sorry, kuɗin local government da aka riƙe na kowane jiha, na duk jihar da suke rikewa, da za a sake shi ya shigo cikin al'umma, ciyaman zai yi aiki, kansiloli za su yi aiki, za a samu sauƙin rayuwa, ƙananan 'yan jam'iyya za a jika makoshinsu a local government. Amma sun haɗe wannan kuɗin gaba ɗaya, ana kawo sa binni, ana yin aiki inda za a gani. 'Yan ƙauye ana barin su ba ruwa, ba ilimi, ba kaza, ba komai, ga yunwa, ga talauci, haka ake barin 'yan ƙauye. Wani irin zalunci ne. Su waye suka riƙe kuɗin local government? Gwamnoni ne, su ne. Kuma constitution ba cewa yayi su riƙe musu ba, a'a, su ringa lura da yadda suke gudanarwa, a samar da joint account, duk abin da za a ana gani. Yanzu wannan abin da tax reform bill sun zo sun goyi baya. Dama ka kula, duk gwamnonin Najeriya, bari na gaya muku mafiya yawansu, ban ce duka ba, mafiya yawa, in kaga sun yi wata magana, in kaga sun yi wata magana, wallahi kuɗinsu za a taɓa wanda yake shigowa suke kwasa abin da za su kwasa. Amma in talaka za a sa a cikin bala'i, babu ruwansu. Kwanan na fa wani gwamna, na yi magana sa, na ga magana ta ɗan yawo haka kawai, ya zo yana rigima akan shugaban ƙasa, wai akan tax reform bill. Mu da ba mai da tax reform bill ba, ko ba ruwanmu da shi, kuma zalunci ne yinsa. Ya zo yana cewa ai kaza kar a yi, za mu shiga kaza, za mu shiga kaza. Amma fa shi ba wannan gwamna, sai ga jarida a ina jin Daily Nigerian ko in ban manta ba ta Hausa, ta rubuta cewa, in dai ban manta ba ita ce, to ya ta rubuta cewa wai zai sai kwamfuta guda shida a miliyan 400. A ni ne wannan kwamfutar da za ta hasko mai kabarinsa, ta gaya min me a ciki, sannan ta gaya mako masa wai in ya mutu ta zai shiga ko aljanna. Kowace fa miliyan 66. Ni dai a ɗan gajeren yawo na da karantar ilimi na da karantar wayewa na, ni ban taɓa ganin kwamfutar miliyan 6 ba, balle ta miliyan 66.
Sannan gwamnati, dan Allah, gwamnati tana sayan fili? A'a, sai dai ta kalli inda take so, ko da masallacin nan ne, a baku notice, a baku compensation, ku tashi, gwamnati abin da take so ta yi. Wai aka ce gwamnati ta ware biliyan 1 za ta sayi wani fili da za ta yi waɗansu ofisoshi. Shi ba mai rigima da Tinubun fa. Sannan abu na uku, wai ofis ɗin SSG yana buƙatar janareta, da aka shi wannan janareta za a siye shi a miliyan 170. Na ce ina jin to wutar janareta zai bayar, ina jin har ta cikin kabari kenan, wacce ta ringa haska mai kabarinsa. Daga baya aka zo aka ce wai ya janye. To malam, abin da nake so mu kalle su a haka suke. Dan Allah kalli wannan insecurity. Yanzu kai zaka yi da waɗannan bandit ɗin ba su je firamare ba, ba su je secondary ba, ba babbaku, ba faffaru, ba ƙawa'idi, ba ahlari, ba komai fa a cikin su. Wai sun fi security Najeriya, wai security Najeriya ba za su iya da su ba, sai dai a yi sulhu. Kuma an yi sulhu fa ana barin su da bindigar su. Wai sai dai a yi sulhu. Kuma har ka ga malamai wasu na shigowa wai cewa a yi sulhu. Da aka yi sulhun, to me ya ragu? Me ya ragu? Ai wa'annan fitowa za a samu will daga wajen shugabanninmu da gaske suke. Wallahi in dai da gaske ake, ko mutanen gari aka yi wa training, aka ba su makami, aka ce su je su kamo duka bandit ɗin, sai sun kamo su. Kuma ina tabbatar ma da a ce bandit ɗin suna kama shugaban ƙasa ko 'ya'yansa, minista ko 'ya'yansu, gwamna ko 'ya'yansu, duk wani babba suna kama su ko 'ya'yansu, wallahi da yanzu an yi maganin su. Abin da ya sa ba a yi maganin su ba kawai saboda talakawa suke kamawa. Mun yadda ku bar su ci gaba da kama mu. Ai dama mu muna da ranar da za mu mutu. Muna da rana, in wannan ranar ta zo dai za mu mutu, za mu koma ga Allah. In mun koma ga Allah, dan Allah ku ce ba za ku koma ba. In an je ana muku tambaya kabari, ku ce ba za ku ansa ba. Ku jan wuya ne, ku ne shugabanni, ba za ku ansa ba. Da ka gane waye mala'ika. To dan Allah wannan haka muke rayuwa. Gwamnonin nan haka suke fa. Maƙiyanmu ne, sun je sun ce sun yarda da tax reform bill. Wai wannan wahalar da muke ciki sai wata ta ƙaru. To da haka da ƙarshe mu san me za mu, kowa ya tabbatar yana da katin zaɓe. Idan zaɓe ya zo, sunan wannan zaɓen jihadi. Jihadi ne. Kowa zai fito ne ya zaɓi wanda mutumin da zai ba mu mafita. Kowa zai fito ne. Wata rana na yi magana, ko da ke bari ƙyale ta iyana. Kowa dai ya fito ya abin da ya kamata. Dan Allah kowa ya sa a zuciyar cewa shi ba kuɗi zai nema ba. Kuma kuɗin fa in sun baka, kamar yadda na faɗa, wallahi ka karɓa. Kuma fakuluhu hani'an mari'a. Ku ci a natse. Sun ba ku taliya, makaroni, menene ku karɓa, kuɗi ne ku karɓa, menene ku karɓa, amma kar ku zaɓi wanda kuka san ya sa ku a bala'i, ku zaɓi wanda bai sa ku a cikin bala'i ba. Ba wani rigima, ba tashin hankali, ba wani zagin shugaba, kar ku yi, kar ka zagi shugaba, kar kai kaza, amma babu laifi cikin dare kai mai mummunar addu'a gwargwadon zalunta ka da yi. Don malaman tafsiri a ƙarƙashin la yuhibbu Allahu al-jahra bi su'i min al-qawli illa man zulim sun ce in mutum ya zalunce ka, zaka yi mai mummunar addu'a gwargwadon irin zaluncin da ya ma. To wannan mu ta addu'a, amma kan mu zama ɗan tawaye, kan mu zama ɗan rigima, kan mu zama ɗan zage-zage. A'a, muna nan muna bin ku, kuna ba mu wuya muna lissafawa, kuna ba mu wuya muna lissafawa. Ran da zaɓe zo ga atamfa, masha Allah, ai za ku gani a cikin ƙuri'a za mu zaɓe ku. Ga shinkafa, ga kaza, duk karɓi kasa a gida, sai ka je ka zaɓi gaskiya da gaskiya, ka zaɓi wanda ba zai jefa mu a cikin bala'i ba. Kuma da cire subsidy, da cire subsidy na makon wawaye, da cire da kuma kawo tax reform bill, da kawo duk wani abu, da kawo tax reform, da duk wani abu da zai ba mu wahala da aka kawo aka yaudare mu da sunan gyara ne. Ya Allah, in gyara ne muna roƙonka, ya Allah muna roƙonka da sunayenka tsarkaka da sifofinka mafiya kamala, duk wanda ya kama mana wannan ya yaudare mu ya ce gyara ne, ya Allah kai masa gyara irin gyaran da ya mana. Ya Allah ka haɗa shi da bala'i da musibar da tafi ƙarfinsa. Duk wanda ya jefa talakawan nan a cikin bala'i da musiba, ya Allah ka bashi, ka nuna masa bala'i a rayuwarsa wanda ya ninninka wanda ya sa a talakawa. Allah ka hana shi sakat a rayuwarsa. Ya Ubangiji ka hana shi motsi a rayuwarsa.
Zaluncin da yake, Allah ka ba shi sakamakon zaluncin sa tun a duniya dan ya zama abun lura ga wanda za su biyo baya. Allah ya shirya da mu, ya sa aljanna makomin mu. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.